In dai kana fama da wa'innan matsaloli da za mu faɗa, kai gaggawan neman magani. Maganin abin da ya shafi sanyi, yanayin jikinka, kana da ɗabi'a, kana da cutar sanyi. Za mu yi bidiyo wanda in dai ka ji wasu alamomi a jikinka, kai gaggawan neman maganin zafi. Yanayin ɗabi'ar jikinka, kana da cutar zafi. Wa'innan alamomi da za mu faɗa a yanzu, in dai kana jin su a jikinka, to kai gaggawan neman maganin sanyi, saboda kana da cutar sanyi a jikinka. Kuma a jikin ɗan adam ana so sanyinka ya zama 50, zafinka ya zama 50. Idan ya kasance zafi ya tafi 70 a jikinka, za ka zama baka da lafiya. In ya kasance sanyi ya tafi 70 a jikinka, za ka zama baka da lafiya. Ko da kana mu'amala ka yau da gobe, amma yanayin jikinka baka da lafiya, saboda 50-50 ake buƙata. Kowane abu yana da amfani a jikin ɗan adam. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su ma su gani su amfana. Abubuwan da za mu faɗa, in dai kana yawan jin su, kana da wa'innan cututtuka. Na farko, ɗan uwa, ka kasance mai yawan jin ƙaiƙayin idanu, ko idanunka su yi ja, su rine, su yi jajawur. Ka kasance ko da yaushe kana haka, kana haka, kana ta murza idanka, kana ta murza idanka ko da yaushe. Za ka ji wani abu a cikin idanka kamar ƙasa, ko wani abu za ka ji kamar menene a cikin idanunka yana ta maka zafi. To lalle wannan yana ɗaya daga cikin cututtukan sanyi. Yawan na biyu, ƙaiƙayin jiki, ka ringa yawaita jin ƙaiƙayi a jikinka. Abu na uku, ƙaiƙayin matse matsi, zafin fitsari, ko ka ji kana fitsari tsirtsir, yawan riƙewar gaɓoɓi, yawan ciwon kai. To ɗan uwa, kana da cutar sanyi a jikinka, ka tashi ka yi gaggawar neman magani. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 080 6798 9338.